يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ويا إخوة، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, ba wani abu za ga illa kawai ya shiga kan maudu'i kai tsaye. Kuma ya ce da yana kan hanya, ina ga zan gabatar da malaminmu, yayanmu, Profesa Mansur Isa Yelwa, domin ya faɗakar da mu menene al'azan wal iqama da ko al'azan da kai ba a raba su ai al'azan wal iqama. To ina gabatar da Prof. Falyatafaddal Sheikh.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ɗan uwana musulmi da muka haɗu a wannan farfajiya da ke wannan gida na Alhaji Mamman Muri a nan garin Biu, jihar Borno, ina gaida kowa da kowa da ya samu halartar wannan taro mai albarka da ma waɗanda za su bi abin da ke gudana a nan daga baya da gaisuwa ta musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godewa da jinjinawa da yabo mara iyaka ga Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, له الحمد في الأولى والآخرة وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. Sa'an bayan godiya ga Allah, ina godiya ga dukkan waɗanda suka yi sanadiyar haɗuwa ta da ku a wannan munasaba mai albarka, haɗa daga kan abokai da ɗan uwa da malamai da almajirai. Allah ya sani wannan gari nake yana cikin garuruwa da nake ƙaunarsu da abokansu da ma'abokansu saboda Allah. A wannan gari ina da abokai, a wannan gari ina da almajirai, a wannan gari ina da masoya. Wannan dalilin ya sa kafin in shigo na kira manyan daga cikin abokaina na sanar da su cewa ina zuwa, saboda damar ta samu da Allah zai samu ƙara ƙarfafa zumunci. Sheikh Abubakar Mustapha na sanar da shi, kuma ga shi Allah ya sa ya taso tare da tawagarsa. Malam Adam, wanda na zo nan garin wajen aurensa idan ba ku manta ba, wanda kuma ya je mana lokacin auren da ya yi na yara na a watan Disamba da ya wuce, ya je mana kwanaki a Bauchi, da sauran malamai da ɗan uwa da abokai da suke garin Biu. Hakika abokanmu da kuma zumuncin da ya ƙara ƙarfafa da wannan ziyara. Yau ga shi Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da ku bisa hanyar wannan taro na alkhairi da shi mai masaukinmu Alhaji Mamman Boli ya shirya. Sa'annan kuma na ji daɗin haɗuwa da waɗanda suka zo saboda wannan taron kuma suka gabace da wajen zuwa, kamar ƙanina Sheikh Uzaima da Sheikh Ismail Idris, ɗan babban malaminmu, Allah Ubangiji ya masa rahama ya kuma gafarta masa ya kuma haɗa mu a ƙarƙashin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗu da shi na ƙarshe bayan tashi daga nan Najeriya tare muka haɗu da shi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne babban da ta ƙarshe, sai ga shi yau Allah ya sa mu sake haɗuwa a nan. Sheikh Abdul Ma'ani, wanda aka gayyace shi daga birnin Accra a ƙasar Ghana, na je Ghana amma ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, sai ga shi Allah ya sa a wannan munasaba mun haɗu. To ballantana kuma shi uban tafiya Alhaji Muhammad Bello, bai taɓa haɗuwa da shi ba, sai ga shi yau kuma. Duk alaƙar mu da shi a waya ne. Bai taɓa gani na a gaba da gaba ba, ba taɓa ganin shi gaba da gaba ba. Sai dai gani a kwalba. Amma yau ga shi Allah ya sa mun zauna gefe da gefe, duk wanda saboda ƙauna ta musulunci. Wato ganin alherin wannan taro da kuma yadda ya nuna jajircewa da kwaɗaituwa a kan sai ya zo wannan taro. Ya sa irin ba dole sai ya yi alaƙa bai zai ƙara malamai ba. Allah ba zai hana masa ladansa ba. Yana iya taimakawa Malamai da almajirai akan karatu ba dole sai ya je ba, amma shi da kansa ya bar abubuwan da suke gabansa ya je ya zauna, kuma ya ƙirƙiro wani abu da shi ne na farko cikin wanda na taɓa halarta da na ga mutum ya yi tunani. Amma wani lokaci sai Allah ya ba wani zuciya sai wani abin da kai kanka malamin an barka ta yi hankalinka ba zai zo kan wannan ba. Lokacin da ya fara gaya mun cewa yana so ya shirya semina a kan ladanai, ya ce ikon Allah shi da kiran sallah ke da shi da muhimmancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa wannan aiki. Sai na ga ashe Allah ya so wannan bawan Allah ne wannan alkhairi ne fito ta. Sai da ya aiko mala'ika ya zo ya samu wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin bacci. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga nan ya koya wa waɗansu ladanan da kansa kamar yadda ya koya wa Abu Ayyuba masu darajar da suke sauƙaƙa hanyar samun aljanna, shi ne aikin ladanci da kiran sallah. Sallallahu alaihi wasallama yakan kira kiran sallar da iqamar duka da suna guda ɗaya. Bai da kullu. Sannan mai gidansa kuma Alhaji Muhammadu Indimi, wanda shi ma akan wannan aikin ka same shi kuma akan yake har yanzu, musamman wannan cibiya tasa da ta zama gagarau a Najeriya, masallacin da ya gina wanda a nan ne ya karantarwar babban malamin a Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, a nan da karantarwarsa ta fi zama cibiya kuma ta ci gaba da zama a haka har zuwa yanzu, inda malamin mu Profesa Muhammad Alhaji Abubakar ya ci gaba. Mu ma kuma duk lokacin da muka zo Maiduguri muka zo mu yi karatu a wannan wuri, wannan bawan Allah da sauran ɗawainiyoyi da hidimomi da yake na addini wanda baya masu a faɗa wasu ba su ma sani ba, muna fata Allah Ubangiji ya karɓa masa, Allah ya albarkaci harkokinsa, ya albarkaci zuriyarsa, da kuma ba shi dama da buɗe masa ƙwaƙwalwa da zai ci gaba da irin waɗannan hidimomi na addini domin samun kyakkyawan sakamako a ranar kiyama. Da irin waɗannan da muka lissafa da dukkan waɗanda suke aiki irin nasu, suke da tunani irin nasu, suke da mahanga irin tasu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya cika alƙawarinsa don yi musu albarka. Ya ɗan uwa, ni ba jawabi da yawa zan yi ba, ni dama mu zo mu kawo ziyara ne mu buɗe, amma asalin aikin da kuma jigon abin da za a yi yana kan wuyan ku masu halartar wannan semina da kuma malaman da za su yi muku bita. Amma mu namu mu faɗi kalmomi ne na ƙarfafa gwiwa gare ku da kuma jinjina muku da ku da dukkan waɗanda suke tarayya da ku a cikin wannan alheri. Ina so ku sani, aikin ladanci ɗaya ne daga cikin ayyuka mafi daraja cikin ayyukan da Allah ya rarraba wa mutane suke yi domin riƙo da addini. Allah ya raba ayyuka kala-kala. Akwai limamai, akwai ladanai, akwai sa'i-sa'i masu karɓar zakka, akwai masu jihadi da suke zuwa domin ɗaukaka kalmar Allah, akwai malamai masu karantarwa da da'awa, akwai matasa waɗanda in an tashi aikin addini da ƙarfinsu za a yi, akwai masu kyakkyawan tunani za su iya amfani da ƙwaƙwalwarsu wajen sama wa musulmi mafita a duk lokacin da aka shiga wata buƙata da ake neman irin su. Akwai iyaye da dattijai masu tarbiyya, akwai yara masu karatun Alƙur'ani, akwai alarammomi masu haddar Ƙur'ani da ayyuka na addini daban-daban. Amma daga cikin mafi darajar aiki da mutum zai yi a musulunci, a ce darajar da ta kai kai ne kiran sallah ne, daraja ce ta musamman. Al'adar mu ita ce wadda ba ta ba wa ladanci irin muhimmanci da girman da Allah ya bashi ba. A cikin al'adar mu mun ɗauka Sai mutum ya rasa wani matsayi a addini ne sai ya zama ladan. Amma inda zai samu ya zama babban malamin islamiyya ko yin masta ya fi masa. Inda zai samu ya zama shugaban kwamitin masallaci ya fi masa. Inda zai samu ya zama liman ya fi masa. Inda zai samu ya zama mai wata harka da ta shafi abubuwa na waje, ba wai kawai a masallaci zai tsaya ya kira sallah a zo a yi sallah ya gama nasa ba kenan. Galibin mutane a tsammanin mu mun fi kwaɗaituwa da irin waɗancan. Amma ina tabbatar muku da cewa malaman musulunci masu ta hakikin bin diddigin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karkare cewa aikin ladanci ya ma fi muhimmanci wajen samun tara lada da yawa sama da aikin limanci. Don haka idan a masallaci akwai liman kuma a masallaci akwai ladan, to an yi sa'in sa tsakanin malamai akan waye ya fi daraja a wurin Allah tsakanin liman da zai wuce gaba bayan ladan ya kira sallah ya tada iqama. Amma goyon bayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa ya sa malaman da suka ce ladan ya fi daraja su suka fi ƙarfin dalilai, ba wai a wurin mutane ba, a'a, a wurin shi Ubangiji da shi ne mai raba darajoji. Aikin ladanci aiki ne da Allah ne da kansa da manzonsa sallallahu alaihi wasallama suka raba shi. Ya tabbata a cikin hadisi na Abdullahi ibn Zaid cewa da al'ummar musulmi bayan Allah ya farlanta sallah ana yin ta a Makka, an zo Madina an ci gaba, ba sa da wata hanya ta gane lokacin sallah, sai dai mutane kowa ya yi kirta ko ya kirta ta ya ce ya kamata a ce azahar ta yi kusa, sai je zauna a masallaci, wannan ma ya zo, wannan ma ya zo, in an haɗu sai a ce eh lokaci ya yi, sai a tada sallah. Ana nan ana nan sai aka ce to ai ya kamata a ce akwai ta hanya da za a yi sanarwa saboda waɗanda suke gida ko suke wurin sana'a ko suke kasuwa su gano cewa lokaci ya yi za a yi sallah, a daina makara. Don haka sai aka fara tattaunawa wata hanya ya kamata a bi domin sanar da mutane lokacin sallah. Sai waɗansu suka ce a ɗauki salon Yahudawa na yin busa a ƙaho. Wasu suka ce a'a, a ɗauki na Nasara na kaɗa ƙararrawa. Waɗansu suka ce a ɗauki na Majusawa na hura wuta idan aka ga hayaki. A ƙarshe dai aka ce dukkan waɗannan akwai matsala a cikinsu. An fahimci tsarin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya saba wa kowane addini. Addinin musulunci yana da tsarinsa a kowace sabo biyu, ba sai ya kwafa a wurin Yahudi ko Nasara ba. Ba a samu an tashi a taron a kan me za a yi ba. Abdullahi ibn Zaid yana bacci sai da mala'ika ya haɗu da shi, ya zo masa a siffa ta mutum malam, ya ce da shi na ji kuna tattaunawa a kan yadda za ku rinƙa haɗa mutane lokacin sallah. Ya ce ƙwarai yana cikin abin da ya dame ni. Sai ce bari in koya maka wani abu na in gwada. Ya ce idan lokaci ya yi ɗayan ku ya tashi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sai Abdullahi bin Zaid ya haddace wannan. Sai ce in kun zo iqama kuma za ku yi kwatankwacin irin wannan. Ya koya masa sai ya bace shi kuma sai ya farka. Yana zuwa sai ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi da abin da yake a mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna la ru'ya haqqin insha Allah. Ya ce wannan da na ji mafarkin gaskiya ne. Bai gama rufe baki ba sai da Umar ibn Khattab ya fito daga gida ya kama mayafinsa Wanda ita take kamar alkyab a bayarsa, ko ɗaurawa bai yi ba, yana ja a ƙasa saboda sauri. Ya ce a miƙo masa, ya zo zai fita, aka ce baka sa babban rigar ka ba. Ya karɓo sai ya fara ja a ƙasa, haka yi sai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, wani mafarki ne, me ka gani? Sai ya faɗi irin abin da Abdullahi ibn Zaid ya gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falillahi alhamd, wannan ya tabbata cewa shari'ar Allah ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi ibn Zaid alqiha ala Bilal fa innahu anda sautan minka. Ka koya wa Bilal saboda Bilal ya fi ka girman sauti kuma ya fi ka daɗin murya. Aka zo yin sallah ta farko, lokacin Bilal bai haddace waɗannan kalmomin ba, sai ce Bilal ya rinƙa yin shi kuma wannan ya rinƙa gaya masa. Sai Bilal ya hau kan mumbarin kiran sallah, ya yi haka, sai shi ya ce da shi Allahu akbar, Allahu akbar, shi kuma sai ya murya sai yi ashhadu an la ilaha, haka har Bilal ya iya. Wannan ya nuna maka cewa muhimmancin kiran sallah ya kai yadda Allah zai iya turo mala'ika ya koyar. Muhimmancin kiran sallah ya kai yadda sai annabi ne sallallahu alaihi wasallam da kansa zai naɗa mai kiran sallah. Inda haka kawai ake yi gaba gari, da daga Abdullahi bin Zaid ya gani da sai ya je yi da kansa. Inda kowa ke iya yi, da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wa Abdullahi bin shi mafarkin je kai, sai ce a'a, sai ya zaɓa, sai an zaɓi mutumin da ya cika waɗansu sharuɗa da waɗansu luduba kafin a ce a naɗa shi. Sai ya naɗa Bilal. Shi kuma wannan ya zama ɗan aike ne, ya gama nasa tun da ya gama a mafarki, amma ladan zama ladan wannan ba nasa ba ne sai Bilal. Haka Allah ya ɗauko shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga darajarsa saboda daɗin muryarsa da girman muryarsa. Tun lokacin yana bawa, yana ɗaya daga cikin aikin da yake yi wa Qurayshawa iyayen gidansa, shi ne in sun sha giya sun yi tatu, sai a kawo shi gabansu, ɗan mata suna rawa, shi kuma yana waƙa. Daɗin muryarsa akan waƙa yana daga cikin abin da ya sa uban gidansa ya riƙe shi, yana kuma daga cikin abin da ya sa ya yi tsada lokacin da Abubakar zai sayar da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga akwai amfanin wannan muryar tasa, yau amfanin ta ya zo. Don haka sai ya naɗa shi ladaninsa, sai ya zama shi ne babban ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma bai sauka daga wannan matsayin ba har rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna maka matsayin ladanci babba ne in ka yi la'akari da yadda aka fara shi. Daga nan kuma sai zama sunna ce tabita wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tsallake wata sallah ba tare da an yi kiran sallah ba, matuƙar zai sallah a cikin mutane. Kuma Bilal ya ci gaba da zama ladaninsa. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sama masa mataimaki Abdullahi ibn Ummi Maktum, ya zama suna yin kiran sallah tare da shi lokacin da shi Bilal idan baya nan an tafi jihadi, Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kai kiran sallah. Wani lokaci kuma sallah mai kira biyu kamar asuba, sai shi wato Abdullahi ibn Ummi Maktum sai ya fara yi, ya sharan fage. Daga baya Bilal kuma, ai Abdullahi Bilal ya fara yi, shi kuma Abdullahi ibn Ummi Maktum shi kuma ya zo ya cika. Haka dai suka ci gaba har Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Fathu Makka, sai ya naɗa wa masallacin Al-Masjidul Haram, shi kuma ya naɗa masa ladanin wurin, shi ne Abu Mahzura. Shi ma kuma yaro ne matashi, shi ma zaɓensa aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi da daɗin murya da kuma kyakkyawan sauti. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa kiran sallah kuma ya naɗa shi ladani a Makka. To wannan shi ne farkon yadda ladanci ya fara. Kuma wannan ladanci da kiran sallah ya ci gaba da zama ɗaya daga cikin jigajigan sha'air na addinin musulunci, wanda idan ma aka samu garin da ba sa yin sa ana iya yaƙar su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai kai hari a wani gari, in ya musu fal mughirati subha, an je da asuba za a kai hari, sai ce ku dakata lokacin sallar asuba ya yi tuku. Idan ba a ci kiran sallah ba to a yaƙe su, amma daga an ci kiran sallah sai ce a wuce wannan gari, ya nuna garin ya kukuta saboda albarkacin kiran sallah. Wannan kiran sallah kuma suna ce da za ta ci gaba da ila an yi riƙa Allahu al-ardha wa man 'alayha. To shi kuma duk mutumin da aka naɗa shi a matsayin ladan, to wannan ya sani cewa Ya yi babban aiki, aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya naɗa shi a matsayin aminin sa a cikin al'umma akan al'amuran addini. Ya tabbata a cikin hadisi cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-imamu dhamin wal mu'adhdhin mu'taman, Allahumma arshidil a'immata waghfir lil mu'adhdhinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman yana riƙe da lamunin sallar mutane, don haka shi Allah zai kama shi ya tambaye shi yaya sallar mutane, ka yi sallah yadda ta dace ko ba ka yi yadda ta dace ba. Ya ce amma liman aminin al'amala dan aminin Allah ne, don haka shi amini kuwa ba a tizgiye shi, yana da sauƙin hisabi a wurin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ya ce Allah ka shiryar da limamai ka gafarta wa ladanai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki gafara ya ba wa ladanai, ya ɗauki shiryarwa ya ba wa limamai. Kaga duk wanda aka ce Allah ya shirye da shi, ana da an shirye da shi ya aiki, amma ladan shi kuma ya riga ya gama aikin, ana so Allah ya gafarta masa dan abu kuskure a ciki. Wannan yana daga cikin abin da yasa wasu malamai suka ce ya nuna cewa Annabi ya nuna fifikon lada na ladan sama da na liman, ta hanyar ya ce liman nauyi aka ɗora masa, ladan kuma amana aka bashi. Wanda aka bashi nauyi kuwa ko za a tsitsiye shi ya sauke nauyi, wanda aka bashi amana kuwa sai dai a lallaba shi a samu ya isar da amana. Haka kuma yana daga cikin abin da ke nuna darajar wannan aiki shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lasta'amu. Inda a ce mutane sun san ladar da ke cikin zama ladan mutum ya kira sallah da kuma ladar da ke cikin samun sahun farko, sai ya zama ba za a iya samun ladan ba sai an yi ƙuri'a, ba za a iya samun sahun gaba ba sai an yi ƙuri'a. To da mutane sun riƙa yin ƙuri'a akan sai wanda ya ci ya zama ladan, da sai a riƙa yin ƙuri'a sai wanda ya ci ya zama wanda yake sahun farko. To shi ladan idan ya zama ladan ya ci ƙuri'ar ƙarshen akan azan, sannan ya ci ƙuri'ar farkon akan zama a sahun gaba. Kowa ya san ladan kullum a sahun gaba yake, kuma shi ne ma farko a bayan liman. Ba a so ko kowa ya tsaya a gaban liman sai mutum na musamman. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa liyalni ulul ahlami minkum wan nuha, wanda suka fi hankalin ku su za su tsaya bayana, sun mallame ne wurin sun mallame sauran kuma su bi gefe da gefe. Kaga ladan shi ne next wajen inda liman yake, ta inda liman zai miƙa hannu ya jawo wani ladan zai jawo. Gashi a sahun gaba, gashi kuma yana cikin ulul ahlami wal nuha, gashi kuma ya zama shi kansa kuma al-mu'addin. Idan mutum ya zama ladan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar kiyama Allah zai yi musu wata daraja da sauran mutane ba za su samu ba. Shi ma ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, a hadisin cikin Sahihu Muslim daga Muawiya ibn Abi Sufyan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'adhdhinuna aqwalu a'naqan yawm al-qiyamah. Ladanai su ne waɗanda suka fi kowa dogon wuya a ranar kiyama. Dogon wuya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daraja ce, kar ka ɗauka kaskanci ne, kar ka ɗauka zoro ne, wuya ne da mutum zai zama abin dariya. Ma'anarsa a larabci kamar yadda in an ce wane yana da fulano tula uru, wane yana da wuya mai, wato fulano tsawilar uru, wane yana da wuya mai tsayi. Kamar mu ne a Hausa an ce wane jan wuya ne, ai an ce jan wuya ba wai ana nufin wuya sau ɗaya ba ne, kowa san ma'anar. To yana nufi ladanai su ne jajayen wuya a ranar kiyama. Wasu malamai suka ce ma'anarsa ke da bi ma'ana al-mu'adhdhinu da ashrafun nasi yawm al-qiyamah. Wasu malamai suka ce ma'anarsa shine in an ji ranar kiyama kowa yana ƙoƙarin leke da ake yi daidai a gaba, to ladan sai Allah ya sa wuyarsa tafi tsayi, shi zai fara ganin duk abin da za a yi kafin sauran mutane su gani. Waɗansu suka ce ma'anarsa shine a lokacin da mutane suke cikin wahala da gumi, kowa yana cikin gumi, ladanai sai a tsawaita wuyarsu ta yadda ba yadda za a yi gumi ya sha kansu har ya zo Ya fitine su. Kowace ma'ana ka ɗauka daga cikin wannan ma'ana ce ta daraja da take nuna cewa ladan wani ne na musamman a wurin Allah a nan duniya, wani ne kuma na musamman a wurin Allah a ranar kiyama. Abin da zai fi komai ƙayatar da ku, wanda da shi ne zan cika, shi ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya inganta shi cikin silsilar ahadith sahiha. Asali yana cikin Sunan Ibn Majah.
Ina maki?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda aikinsa shine kiran sallah, ya ce man adhana 12 sana wajabat lahu aljanna.
Ni an ce mana na
Duk wanda ya yi kiran sallah ya zama ladan har ya kai shekara 12 yana kiran sallah, to aljanna ta zama tabbas gare shi.
Allahu Akbar.
Man adhana 12 sana wajabat lahu aljanna. Duk wanda ya kiran sallah har ya kai shekara 12 yana kiran sallah, wannan ya wajaba ya shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa wa kutiba lahu bi adanihi kulla marra, za a riƙa rubuta masa kowane kiran sallah ɗaya da yayi shi wa amsalha lada 10. Amma shi kiran sallah sai aka masa ƙari, aka ninka masa sau 6 akan kiran sallah, aka ninka masa sau 3 akan iqama, aka ninka masa sau 9 in ka haɗa duka biyu. To mutum ya yi kiran sallah da asuba, ya kuma ta da iqama da asuba, ya samu lada 90. Ya yi da azahar ya samu 90, ya yi da la'asar ya samu 90, ya yi da magariba ya samu 90, ya yi da isha ya samu 90. Lada nawa kenan? 90 sau 5. Kowace rana mutum yana tara wannan. Sannan in har wannan ana gaya maka ko da ba zai cika shekara 12 ba, to ladan da yake samu ta fi masa akan sauran ayyukan da zai yi. Wannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa akan liman da za a bashi. Ya dai addu'a ya ce Allah shirye limamai, dukkan mu Allah shirye mu. Shi ne ladan kake ko liman. Wannan dalili ne ba sa Imam Qurtubi yake cewa malamai suka tattauna me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan darajojin shi bai zama ladan ba, me yasa Abubakar bai zama ladan ba, me yasa waɗanda suka fi kowa daraja sun bai zama ladan ba. Wannan shine dalilin Malikiya akan cewa liman ya fi daraja, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam liman ne, Abubakar da Umar da Uthman da Ali duka su limamai ne. Sai wasu malaman suka ce a'a, abin da yasa ba zama ladan ba, ai ba a haɗa aikin biyu, ba a zama liman kuma a zama ladan, dole ladan daban liman daban. Shi kuma shugaba dole sai dai ya haƙura ya zama liman, ya bar wani ladan ladanci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam dole sa shi zai ja sallah, Abubakar dole shi zai ja sallah, to sai kuma zai zama ladan. Shi yasa Umar da kansa yake cewa da na samu dama inda ba don khalifanci ba da ladan zan zama, amma khalifanci ya hana ni zama ladan. To kaga mu yanzu da ba mu da khalifanci sai duk mun ritaya mu koma ladan.
Ai da ka zama Farfesa ma ka bar makaranta.
Shi yasa Malam Albani ƙarƙashin wannan hadisi ya wata magana mai kyau a cikin silsila, yake cewa mutane da yawa sai suka kasa gane wannan, sai ana ta rububi akan zama liman. Yace ga abin da ya fi lada.
Gaskiya.
Shi Malam Albani mutane da yawa sun sani lokacin da yake Jordan, shi yake kiran sallah a masallacin sa.
Masha Allah.
Shi zai kira sallah sai ta da ikama sai ya limanci, sai ya cinye duka. Shi zai kira sallah da ta ya ce wannan ladancin sai in bar wani. Yake ce inda malamai sun gane da haka za su riƙa yi, tunda mu ba khalifofi ba ne. To amma yanzu tun da na faɗi waɗannan hadisai ina cewa zan koma ladan, za mu fara rigima da ladanai na. Saboda haka jama'a gaskiya mu fahimci cewa wallahi matsayin ladan matsayi ne mai girma ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan samina kamar an taimake ku ne, an ƙara muku jari. Wanda yayi saboda Allah, mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adanihi ajran yabtaghi bi adanihi wajh Allah. Ladanin da saboda Allah yake ba don a biya shi ba. Idan wani ya masa wani ihsani fa biha wa ni'ma, amma ba don albashi ake ba ta yanda kwamitin masallaci suna biyan sa, in aka jima ba a yi ba sai ce za ku gani a sallar asuba. A to wannan ladani ba zai ci wannan ladan ba, sai wanda yake yi saboda Allah. Idan aka yi masa wani ihsani, wannan ihsanin an yi masa ne akan babin akhadtu li a'mal ba amiltu li aqul ba. Sannan kuma ladan ya zama ya iya kiran sallah. Duk ladanin da bai iya kiran sallah ba bai cancanta ba.
Abubuwan da ake karantarwa akan lafazin kiran sallah mutum ya kiyaye su. Shi yasa idan ba ku manta ba, waɗanda suke sauraron lokacin da muke babul azan, muka riƙa faɗan abubuwa da yawa da malamai magabata suka riƙa kulawa akan ladanai, musamman al-Imam Malik da yake yana da tsantseni ƙwarai da gaske da taka tsantsan. Ladani ya taɓa sa aka cire ladan saboda gyaran murya kaɗai. In ya zo zai yi kiran sallah sai ce Allah, sai ce me yasa kike kiran sallah ne? Muryar ka ce ta shaƙe? Sai ce a'a, ina yi ne saboda mutane su shirya cewa zan fara. Sai ce to ka daina, bid'a ne. Ya ce bid'a ne. Bilal in ya zo kiran sallah kawai ke yi yake yi, saboda in kana wannan wani ma in ya zo nan gaba sai ya ce to bari shi ma sai ya yi kafin ya fara. Sai mutumin ya sake, sai ya ce a shirye shi daga lada. Daga nan bai sake kiran sallah ba. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu karɓi bid'a ba a harkar kiran sallah. Don haka mutum ya sani ita ibada ana yin ta ne yadda Allah ya ce a yi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Kar ka kara, kar ka rage. Sannan kar mutum ya zo yana yin kiran sallah yana zagin Allah. Allahu Akbar. Yana tambaya kuma bai ba da amsa ba. Shin Allah ne ya fi girma? To a take so ya amsa ba. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Irin wannan kiran sallah ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Dole ne mutum in zai kira sallah ya kira da larabci, saboda harufan larabci ne, ba da Hausa ake kira sallah ba. Akwai lokaci ana da ta malam a Madina, lokacin muna da masjidin Ijaba da ka sani wanda yanzu aka rusa shi ne. Kawai sai aka rasa ladan. Kawai sai ga wani ɗan Borno ya yi. Wallahi malam, kawai sai zai ɗauki, saboda lada ne bai zo ba, an ɗan magana, kawai sai ya karɓa. Wani alal kuro. Kawai ya ɗauka mana ashhadu an la ilaha, wallahi sai ga ɗan sanda. Suka kewaye masallacin Ijaba, aka ja kashe mahaifin. Tun yana hayya alal wala ya shi da aka kashe. Aka ce ya daidai da ke yi. Ya yi kiran sallah, aka ja kiran sallah. Suka tattara suka ce kar ya sake haka, ba a haka a ƙasa. Sai wanda aka zaɓa aka tantance. Gara a tsaya a yi sallar ba kiran sallah akan a ɓata kiran sallah. Saboda haka duk wanda zai yi kiran sallah ya sani aiki ne na amana. Amana ce ta manzan Allah sallah. Sa kar ka je ka ɗauko harkar gargajiyan ku ko na gidan ku ka ce za ka yi a harkar manzan Allah. Manzan Allah ba ruwansa da gargajiyan ku. In za ka kira sallah ka kira da larabci. In baka iya ba ka zo nan a koya maka, ga malaman karantar da kiran sallah sun zo. Abu da muka faɗa ne Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya fi mana. Allah ya sa a gama wannan taro lafiya, ya amfanar da mu duka da abin da yake ciki. Kuma ina ba da shawara zuwa wanda aka yi aiki gobe sai a watsa shi, sai ya zama sauran mutane ma za su ji. Da haka ne alheri yake watsuwa. Allah ya saka mu da alkhairi. Alhaji Mamman, Allah Ubangiji ya maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
على خير خلق الله أجمعين، سيد الأولين والآخرين، محمد ابن عبد الله. After extending all thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, saying the praises unto the Noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we ask peace and blessings of Allah unto the cherished companions of the Noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, his entire household, and upon those who shall follow their footsteps to the day of accountability. Our praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the Most High, who has allowed us together here today in Borno. After thanking Allah subhanahu wa ta'ala, I will also thank my loved one, Alhaji Muhammad. May Allah subhanahu wa ta'ala bless him. In fact, this is a very big privilege, but permit me to correct you as you mentioned, you gave me this title as Sheikh. I'm just a student of knowledge. Yes, I'm a student of knowledge. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to increase us in knowledge, the beneficial one, and increase us in ikhlas. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you all. Alhamdulillah, in fact, it is a very great privilege meeting my loved one to Prof, our father, our everything, together with his son, my friend, Alama Abdul Rahim. May Allah subhanahu wa ta'ala also bless them. Prof came to Ghana, but it was unfortunate. I was in school, so I couldn't meet him. Yes, of course. And Allah subhanahu wa ta'ala has willed today. He has ordained that today, inshallah, we will meet. Prof, we love you for the sake of Allah, together with the Ghanaians. You have a lot of messages will be here, which inshallah, after the program, I will share with you. Among the messages, yesterday someone said, Karfari ma ainihin Prof, Allah ya tabbatar da shi a kan sunna. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us all. In fact, tomorrow, bi'idhnillah, is the program for the Adhan. Very important. This is incredible, seeing us, I mean, having this kind of program, workshop. Someone will say, Adhan, what is Adhan? It is unfortunate that we Africans don't value Mu'adhins. It's unfortunate. But I've been following our Prof, our loved one. There was a time that he gave a lecture about Adhan. So I was in Accra where my loved one wanted to come and pay me a visit. He was like, no, when you are coming, we need to benefit from you. When you come, there is the need for us to do what? To benefit from you through the Adhan. Wallahi, I love Nigerians. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us. I have my Ustad who taught me the Adhan by name Sheikh Ashir. He's in Katsina. May Allah subhanahu wa ta'ala bless him. He did that and even give us ijaza to that. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us all. Inshallah, as I said, tomorrow is the main program. But in briefly, let me just talk about what we are to tackle. The first one we'll tackle on the history of the Adhan and Iqama, even though loved one has already tackled some parts, and inshallah subhanahu wa ta'ala, We're going to tackle that, the history of Adhan and Iqamah. The second one is the meaning and importance of Adhan. Yes, that is the Fadail. It's very important, very, very important. I know when Sheikh or Prof made mention of some Fadail, we were just amazed. SubhanAllah. Yes. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us. And then the third one is the Sunnah method of calling Adhan. The next one is the etiquette and the laws for the mu'adhin. Yes. We have the rules or the laws that are governing the mu'adhin. And also we have the ruling of Adhan and Iqamah while on journey. Even though we are students of knowledge, but inshallah, since we are with our loved one, we know he will also guide us easily. And also the virtues of the Adhan, that is also the Fadail. And then the practical way. Inshallah, tomorrow, when we are coming, the mu'adhins, those that will be participating, I will ask you to call for the Adhan. Every one of you will call the Adhan. After that, then I will correct or I will cite the mistakes people usually make. Then correct the mistakes. Then after that, I will allow you to also call the Adhan for me to listen, inshallah, or for us, not only me. I have my shuyukh here. I'm just a student of knowledge. Yes, inshallah, tomorrow, this is what we do, and then the following day. I know it will take time. Yes, it will take time. And this is what I have. And I will say, Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Malam ya haska mana muhimmancin wannan lecture ɗin. Abu ne wanda hankalin bai taɓa zuwa wurin ba, kuma aka kawo shi kuma ya dace dama a yi haka. Duk da hadisi da ifi wanda malamai sun raunata, ya an kira ya harbe jariri a kira sallah a kunne ɗaya, a tare ikama a kunne ɗaya, wai shi yasa ran da ya mutu ma ba za a kira sallah na sallar gawa ba za a tare ikama ba, domin duk an gama masa su a baya. Amma hadisi bai inganta ba, na saka da kai. Kusan ne zan sake shawartar mu nemo kwamiti din. Gaskiya wannan program ne na musamman, kuma ga shi Alhaji Muri yana nan, a yi ƙoƙari gaskiya daga yanzu zuwa gobe a yaɗa shi a garin nan sosai, domin gari Biu gari ne wanda kowa ya sani su malam Jafar sun zo su yi wa Borno ɗin nan ba hankali ba. A gaskiyar magana da za a sa kai su professor a nan wanda zai ɗauke mu ba. Gaskiyar magana ya samu ƙarancin sanarwa sosai ƙwarai da gaske. A yanzu zuwa professor shi ne zuwa na biyu a biyu. A yana da kyau duk lokacin da zai zo, duk da na san wani abu ne ya zo, amma yi tsarin da zai mana wani lacca babba musamman ƙofar fada, ƙofar sarki Biu. Don irin su irin sa na har ba samu gaban laccar sa a biyu ba. Su Zaurawa, su Guruntu, su Tsaura duk sun zo. Ya zanto duk zuwa da malam zai in zai kwana, to ya zanto akwai laccar da za a can wanda duk gari. Don shi ne yana tsakiya. Sannan kuma na biyu, wannan shi tun da Alhaji Muri yana da mu'amala da Chief Imam Manura, a limami na fada, to irin wannan ya sanar kaga duk masallatai da fada a gobe za a bayar. A ce duk ladanai su halarci wannan lacca. A don na zo nan limaman masallatai juma'o'i ba da ko ɗaya ba, ban san ko sun ɓuɓɓuye ba. Amma abin da nake kyauta da zato rashin jin sanarwa ne. Ni ma professor ne ɗazu da ya kira ni 8:06 haka na safe. To a lokacin ne nake bibiya sai nake ji ga wani program makamancin haka. Wanda da an ji da wuri masallatai ne, wasu sa da duk bibiya na JIBWIS na kitabu suna da sauransu ban ga kowa nan ba. Amma ba a makara ba za mu yi ƙoƙarin mu yaɗa shi kuma mai masauki shi ma da ƙoƙari a ga an yaɗa wannan lacca. Da gaskiya tana da amfani. Allah saka da alkhairi, Allah ya rayuwa albarka, Allah ji ga mahaifinsa, malam da ya zo a gurguje.
Don ƙaunar da yake wa wannan gari, Allah saka masa da alkhairi, ladan ta'aziyya kuma Allah ya ba sa. A ƙasar kalla za ka mana.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.